To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Birtaniya ta yanke shawarar barin Tarayyar Turai a wannan rana mai cike da tarihi. David Cameron ya ce zai sauka daga mukamin Prime Minister nan da 'yan watanni. Kasashen duniya na ta mayar da martani akan hicewar Birtaniyar daga EU. Za mu ga inda aka dusa kuma. Za mu kuma zanta da masana tattalin arziki akan tasirin da matakin da Birtaniya ta ɗauka zai yi a Najeriya da ma a sauran ƙasashen Afirka, musamman ta fuskar cinikayya. Firaministan Birtaniya David Cameron zai yi murabus bayan da masu neman hicewa daga Tarayyar Turai suka yi nasara a ƙuri'ar ba gardama mai cike da tarihin da aka gudanar a ƙasar. Kashi 72 cikin 100 na waɗanda suka cancanci jefa ƙuri'a ne suka yi zaɓen. Kashi 52 cikin 100 sun nemi a ɓalle, yayin da kashi 48 suka buƙaci a ci gaba da zama tare. Yawancin masu ra'ayin Tarayyar Turai suna zaune ne a nan London da Scotland da kuma Ireland ta Arewa. To kasuwannin kuɗaɗe na duniya sun fuskanci koma baya sakamakon raba garin da Birtaniya ta yi da EU. Shugabannin Turai kuma sun yi kiran a samu daidaito nan da makonni masu zuwa. Ga dai rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Babu batun ɓoye damuwa yanayin da Firaminista da matarsa suka fito daga Downing Street. Ya ce wajibi na martaba abin da jama'ar Birtaniya suke so.
Zan yi duk bakin iyawa a matsayin Prime Minister na ci gaba da jagoranci domin daidaita al'amura cikin makonni da watanni masu zuwa. Amma ba na jin ya dace a gare ni na ci gaba da shugabantar ƙasar zuwa makomarta ta gaba.
Mutumin da ya jagoranci kamfen ɗin a fice ya ce matakin a yanzu ya danka mulki ga hannun jama'ar Birtaniya.
I believe we now have a glorious opportunity.
Za mu iya zartar da dokoki da tsarin harajinmu su dace da tattalin arzikin Birtaniya. Za mu iya tsare iyakokinmu ta hanyar da babu nunin bambanci sai adalci da daidaito, da tunkarar masu tsatsauran ra'ayi da kuma waɗanda za su nemi yin siyasa da batun baƙi.
Sakamakon ya girgiza ɗaukacin ƙasashen Turai.
Was die Folgen dieses Einschnitts in den nächsten
Ba mu san abin da zai iya biyo bayan wannan mataki ba nan da 'yan kwanaki da watanni da ma shekaru masu zuwa. Wannan zai dogara ne akan yadda mu sauran ƙasashe 27 muka iya tunkarar lamarin. Babu wata mafita ta gaggawa da za mu iya ɗauka akan wannan zaɓe na raba gardama. Yin haka zai ma ƙara kawo rarrabuwa ne a nahiyar Turai.
Sai dai Amurka ta yi wasu kalamai na ƙarfafa gwiwa.
But while the UK's relationship
Duk da cewa dangantakar Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta sauya, abu ɗaya da ba zai sauya ba shine dangantakar musamman da ke tsakanin ƙasashenmu biyu. Wannan zai ɗore.
Wannan lamari dai nan take tasiri ta fannin hada-hadar kuɗaɗe. Darajar dala ta yi faɗuwar da ba taɓa ganin irin ta ba cikin shekaru 30 kafin daga bisani ta ɗaga. Haka kuma kasuwar hadadar kuɗaɗen ta girgiza faɗin Turai da Asiya da kuma Amurka.
To shugabannin Tarayyar Turai sun kaɗu bayan da aka sami sakamakon ƙuri'ar raba gardamar a Birtaniyar. Suka ce suna fatan nan ba da jimawa ba Birtaniyar za ta soma shirye-shiryen barin ƙungiyar. To amma tambaya ita ce, me zai faru a nan gaba? Ga dai Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Abu na farko shine babu abin da zai sauya nan take. A halin da ake ciki har yanzu Birtaniya tana cikin Ƙungiyar Tarayyar Turai har sai 'yan siyasa sun kammala tsara abin da za a yi a nan gaba. Shugabannin Ƙungiyar Tarayyar Turai da sun bayyana takaici game da sakamakon. Za a gudanar da tarurrukan gaggawa a birnin Brussels a nan gaba. Kowa yana so ya san wani lokaci ne za a sanya ɗan ba ta ficewar a hukumance. Shirin dai yana kunshe ne a sashe na 50 na yarjejeniyar Lisbon, wadda ta zayyana wa'adin shekaru 2 domin shawarta ficewar da zarar an bayyana aniyar a hukumance. Ba a san dai yaushe ne hakan zai faru ba. Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai a yanzu sai sun haɗa hannu domin tsara sabuwar yarjejeniya. Farko akan cinikayya, idan Birtaniya ba ta son fita daga kasuwar ta bai ɗaya, duk da haka sai ta riƙa biyan kasanta ga kasafin kuɗin Ƙungiyar Tarayyar Turai. Sannan duk da haka kuma ta bi dokoki da ƙa'idoji na Ƙungiyar Tarayyar Turai. Mai yiwuwa kuma a buƙaci ta ba da damar zirga-zirgar jama'a ba tare da shamaki ba daga wasu ƙasashen Turan. Akwai buƙatar duba matsayin 'yan Birtaniya waɗanda yanzu ke zaune a wasu ƙasashen Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma 'yan wasu ƙasashen ƙungiyar da suke zaune a Birtaniya.
Da zarar an cimma yarjejeniya kuma Birtaniya ta fice a hukumance, to dokoki da dama da aka yi su a tsawon shekaru a ƙungiyar Tarayyar Turai za a inganta su domin sajewa a cikin dokokin Birtaniya.
To za mu sake koma kan labarin hicewar Birtaniya daga Tarayyar Turai nan gaba a cikin shirin. Za ku kuma iya samun wasu ƙarin rahotannin akan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An saki ɗan tsohon shugaban Senegal Abdullahi Wade daga kurkuku. Shugaba mai ci a yanzu Macky Sall shine yawa Karim Wade ɗin ahuwa bayan ya kwashe shekaru 3 daga cikin 6 na ɗaurin da aka yanke masa. An same shi ne da laifin wawure akalla dala miliyan 200 yayin da mahaifinsa ke mulki. Har yanzu kuma dole Karim Wade ɗin ya biya tare dala miliyan 230 na Amurka. Kotun Afirka ta Kudu ta yi watsi da yunkurin shugaba Jacob Zuma na ɗaukaka ƙara game da wani hukuncin da ya ce zai fuskanci tuhumce-tuhumce kusan 800 akan cin hanci da rashawa. Lamarin ya shahi wata yarjejeniyar sayar da makamai a 1999 ta biliyoyin daloli. Kenya da Ethiopia sun amince su gina bututun mai na haɗin gwiwa tsakanin Lamu a kudu maso gabacin Kenya da birnin Addis Ababa. An sanar da yarjejeniyar ce a lokacin ziyarar da Firaministan Ethiopia ya kai a ƙasar Kenya. Ƙasashen biyu sun cimma hakan ne makonni bayan da Uganda ta janye daga wata yarjejeniya ta hitar da manta ta ƙasar Kenya. To ko shakka babu, ganin irin martanin da ake ta mayarwa bayan janyewa Birtaniya daga cikin Tarayyar Turai, matakin ya yi tasiri sosai a ƙasashen duniya. Mun tuntuɓi Dr. Obadiah Mai Lafiya, tsohon mataimakin shugaban Babban Bankin Najeriya, domin jin yadda lamarin zai shahi Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
Muna da kasuwanci ƙwarai da gaske tare da Birtaniya. To tun da suka sauka, idan tattalin arziki ɗinsu ɗin ya ragu, dole mu ma zai shafe mu a sha'anin kasuwanci dai da sauransu. Na fari kenan. Na biyun kuma shine a cikin Tarayyar Turai, tun dama Birtaniya ce tana ba da goyon baya ga Najeriya. Tun da ba su a ciki, daga nan zuwa gaba idan muna da wasu abubuwan da ya kamata mu tattauna da ƙasashen Turai, zai zama mana da wahala. Ba wai Faransa ne za su tausaye mana ba, ko kuma kasan Jamus, ko kuma kasan Italiya. Amma dai a sha'anin da zan ce akwai albarka, domin ita Birtaniya yanzu tunaninsu shine su koma su yi zumunci da su ƙasashen Commonwealth kenan, wato kamar su Australia da Canada. To tun da Najeriya ɗin muna cikin Commonwealth ɗin da su Sierra Leone da sauransu, da duk ƙasashen Commonwealth, zai taimaka musu.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni kuma, yau a birnin Alkahira na Masar aka bayyana rukuni-rukuni na ƙasashe 20 waɗanda za su kara da juna don hitar da waɗanda za su je gasar cin kofin duniya ta 2018 a Rasha. Najeriya tana rukuni guda da Algeria da Kamaru da Zambia, Ghana kuma rukuninsu guda da Masar. Ƙasashe biyar ne za su wakilci nahiyar Afirka a Rashar. A gobe Asabar kuma ake shirin komawa fagen daga a gasar cin kofin Turai ta Euro bayan hutun kwana 2. Daga cikin kwakwatawar da za a yi a goben, Switzerland za ta tunkari Poland, yayin da Portugal za ta kece reni da Croatia. A ranar Lahadi kuma mai masaukin baƙi Faransa za ta kara da Jamhuriyar Ireland, Jamus kuma da Slovakia. To a ƙwallon ƙafar dai, club ɗin Liverpool yana sa ran ya sayi ɗan wasan gaban Southampton Sadio Mane akan kuɗi dala miliyan 41. Manaja Jurgen Klopp yana son Sadio Mane ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa mafiya tsada da club ɗin Liverpool ɗin ya saya a tarihi. To sai dai in ji rahotanni, Southampton na neman kusan dala miliyan 55 kamin ya sallama. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.